Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa mu lahiya. Lalle nan wannan daji da kuka gani nan yau ranar sa Dimanche kenan ko? Na zaka wurin visit na nan inda aka lambuna, inda mutanen muka shan ruwa. Mun ka iske ana aikin lambuna, kuna gani dai yadda aiki ke wakana. Nan hadama Bagai na. Insha Allah yanzu na shigo, in Allah da kaɗan kaɗan duka za ku gani. Nan kun ga an sa albasa gashi. Kuna gani an dasa nan ba, ga ta an dasa, ruwan da aka ta bata. Lalle dai kam kuna gani ƴan uwa. Insha Allah yanzu muna kusa ga inda ake jawo ruwan kin. Forage ta ko? Awo. Lalle forage ta. Kuna gani kam gaskiya. Kun ga yadda ruwa ke zakkuwa gashi nan. Nan na wurin forage. Kun ga da suke shigowa ko? Kana ɗebo min ruwan ga in sha in kwara abin shan su? Ina ɗebo min abin sha in ji yadda suke. Lalle kun ga da dajin yake. Nan kuma wanga daji da kuka gani duka dai na mutanenmu na Bagai wanda ke lambuna ciki. Insha Allah da kun ga yadda abin yake in Allah ya yarda. Yanzu wanga butale ka ɗoba ciki da za shan ruwa ko? Ta ban insha. Nan wurin da yadda yankuna. Har da shayi kenan kuna yi nan. To wanga kogo ha, ba ku tsoron wani abu shi hito da ciki? Ba ku gani wani, ba ku tsoron wani abu shi hito da ciki? Wanga iri na carrot na shi ma shuka shi aka ko? Ha? Da carrot da tanka. Ngana aka barke. Yanzu shi kakana shi ka hitowa, in ya hito an ga albasa na. To shi barke da shi na aka iri ko? Awo. Lalle dai kun gani. Har da wancan salad na ko?
Wancan tanka ne.
Tanka na. To wanga abu da an sa ma haudi shi ko mana?
Irin albasa ne.
Shi haudi aka sa mai? Dan me aka sa mai haudi? Eh? Dan me? Dan shi saurin girma aka sa haudi. Kawai in ba sa haudi bai saurin girma. Eh? Dan ya taso nan da nan ko? Shi wanga shi na irin tanka ko? Lalle dai. Lalle kuna gani, ƴan uwa na Bagai. Wannan cikin lambunan Bagai na muke, insha Allah. Kuna gani yadda abubuwa ke wakana. Wannan ɓarke na kun gani. Wannan iri na. Kun ga hori-hori gare ko? To hauɗi na ake sa mai. Kuma duk wannan jawagi da kuka ga in kuka ga ina yi, har yanzu cikin gonan mutum guda na nake. Eh, lalle cikin lambunan mutum guda ko a gani, lambunan mutum guda ne. To Allah kuma ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da alheri, Allah ya ba da abin da kuma ake nema. A inda ruwan ka hitowa, insha Allah za mu tu inda forage shike, za mu kai ku. Nan tiyo na kuwa ganin mai kawo ruwa. Kun ga yadda yake tiyo mai kawo ruwa, gashi. Nan wata fit, abin da ake ce ma fit, ruwa suwa hita ga tiyo ya ɗan hoshe na nan wurin. Shi na sa kun ga hakan ga, insha Allah. Ainihin inda wannan forage shike, kuna gani wannan inji mai ja wuta, kun gan shi da gas na yake aiki. Gas na kun gani. Eh, kuna gani ga shi forage kin. Lalle kun gan da forage kin shi gashi, shi na aka jawo, gashi nan kuna gani cikin shi ake jawo ruwa. Lalle dai kun gan shi. To yanzu wanga butalin gas tun da safe aiki da shi ko? Kuma sai maraice bai ƙare ba. Shina ini biyu. Shina ini biyu. Ini biyu shi kai kan shi ƙare. Lalle an samu ci gaba. Shi ma wani forage na na biyu. Lalle wani forage na na biyu insha Allah kun gan shi. Eh, nan kuma mun saka shi ma wani bawan Allah da shike ba mu tarra shi ba. Kun ga yadda yasa an kai mai noma, wanga noma ne an kai. Lalle mai wannan wurin ban tarra shi ba, ban tarra shi, ban tarra shi, amma dai daɗa, ba a cewa ban cewa ban san ko nawa na ba, na san wurin ko nawa na, amma ban san wanda ke sufurin shi ba. Eh, lalle nan ban san ko nawa na ba insha Allah. Nan kuna gani nan haka wanga waje nan kuna gani nan na garken marigayi yake. Marigayi wanda an kai sani da suna Abba na Bagai. To Allah ji kan Abba na Bagai. Allah rahamtar da shi da rahama te. Allah shaye mishi ƙasa yaunin kabari. Allah sa aljanna firdaus sai makomarsa. Wallahi kuna gani yadda mun ka zaka visit nan. Insha Allah kuma za mu koma wancan waje inda komi ke tafiya in Allah ya yarda.